Bayan wani bincike da BBC ta gabatar game da yaɗuwar ƙungiyoyin asiri, ko mu ce ayyukan tsafe-tsafe waɗanda ƙungiyoyin asiri ke haifarwa a Najeriya, mun riga mun yi shiri a kai inda muka kawo muku cewa BBC sun gano cewa a cikin wasu daga cikin shahararru a ƙasar nan, tsakanin 'yan siyasa da mawaƙa da waye da waye da waye, akwai waɗanda suke da alaƙa da wata mummunar ƙungiyar asiri wacce ake ce mata Black Axe, wacce aikinta shine zub da jini da ta'addanci da fyaɗe ga mata. Ƙungiya ce ta asiri wacce ta shahara a duniya wajen ayyukan zalunci, kuma ana zargin wasu daga cikin 'yan siyasa da wasu daga shahararrun ƙasar nan sun tiƙe ne sun je sun wato ko shiga cikin waccan ƙungiya ta asiri, wacce ta dalilin haka ake ganin wataƙila ayyukan ta'addanci suka yawaita a Najeriya bisa gwargwadon binciken da BBC ta gabatar. Mun riga mun gabatar muku da shiri akan wannan. To baya ga haka, 'yan satuttukan da suka gabata, ɗaya daga cikin 'yan fina-finan kudancin Najeriya mai suna Yul Edochie, wanda shahararre ne wajen shirya fina-finai irin waɗannan waɗanda suke nuni da tsafi da yin kuɗin jini da dai abubuwa da yawa waɗanda irin waɗancan miyagun ƙungiyoyi suke aikatawa. Ya fito ya yi wata magana a shafinsa na Instagram inda yake cewa Nollywood ba su da alhakin wato ko abubuwan da ke yaɗuwa na yawaitar ƙungiyoyin asiri ko tsafe-tsafe ko kashe mutane ta hanyar ƙungiyar asiri ba, inda ya wanke ƙungiyar a masana'antarsa ta Nollywood daga yiwuwar a ce su ne silar yaɗuwar waɗancan abubuwa. Wata jarida mai suna The Niche ta ruwaito cewa Yul Edochie says Nollywood is not responsible for rise in ritual killings. Wato ɗan wasan fina-finai Yul Edochie ya ce wato Nollywood babu alhakin yawaitar yaɗuwar ko ɗagawar kashe-kashe ta hanyar ƙungiyoyin asiri a kan Nollywood. Nollywood ba ta da alhaki, ba ita da ke da alhakin yaɗa wato yaɗuwa ko ɗaukakuwar ayyukan kashe-kashe ta hanyar wato kuɗin jini ko mu ce tsafi don samun kuɗi ba. Ba ita ke ɗaukar nauyin, ba ta da wani alhaki wajen yaɗuwar wannan. Wala Allah ya yi wannan jawabi ne domin ya wanke waccan masana'anta tasa daga tuhumar da mutane ke yi, irin wacce duk inda aka shiga a duniya mutane ke wa 'yan fina-finai cewa suna ɓata tarbiyya. Kamar yadda anan a arewacin Najeriya muke fama da su akan cewa suna gurɓata tarbiyya cikin abubuwa da yawa sakamakon faɗakarwa da suke cewa. To haka ma akwai da ake kuka da su wato masana'antar Nollywood wajen cewa suna yaɗa wannan mugun abu na wato ko ƙungiyar asiri ta hanyar tallata irin fina-finai akan haka. Wannan magana da aka ambata magana ce da ya tunkuɗewa kansa, kuma na ga ya yi wani rubutu inda yake cewa mutane suna yawan kiransa su ce ta za a yi su yi kuɗi, su shiga ƙungiyar asiri su yi kuɗi. Ya ce shi ba ɗan ƙungiyar asiri ba ne, kawai shi actor ne na fim. To wannan kaga yana ƙarfafa cewa eh, tabbas mutane suna kallon wato ko su Nollywood ɗin a matsayin tushen yaɗa irin waɗancan miyagun abubuwa. Abin da sa na kawo mana wannan, na kawo ne don nuna mana tasirin da fina-finai suke wajen lalacewar al'umma. Akwai wani clip na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna inda ya alaƙanta abubuwan da ke faruwa na kashe-kashe da zalunci da ta'addanci a wannan ƙasar da wasu fina-finai da ake yaɗawa a Najeriya na Amerika da China, me ake cewa Amerika da China, da fina-finan Indiya waɗanda za a riƙa nuna zub da jini da rashin tausayi. Duka waɗannan abubuwan a fim aka yo kos, kuma ga su suna faruwa a aikace. To yan kun ga wannan jawabi na Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya ƙarfafi abin da aka ambata a baya cewa ana amfani da fim wajen lalata tarbiyya ko kuma yaɗa ayyuka waɗanda suke ba masu kyau ba. Domin mutane da yawa suna raja'a akan kallon fina-finai, in sun ga abu a fim sai su tafi suna wato ko ƙoƙarin kwatantawa. Abin da yake ƙarfafar haka shine akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a ƙasarmu, sai kaga suna kama da wani abu da ya faru a fim. Fim ana cewa wasan kwaikwayo ne, to amma abubuwan suna nema su juye yanzu, rayuwar mutane ta zama ita ce kwaikwayon, fim ɗin kuma ya zama shine haƙiƙa. Yana nufin wani abu da za ka ga galibi bai faru ba sai bayan an yi fim, sai kaga kuma the same irin abin ya zo yana wakana. Wannan ya faru akan wasu abubuwa da yawa da za mu iya bada misali da su. Yanzu idan muka ɗauko Abubuwan da ke faruwa a Najeriya na ta'addanci wasu abubuwa ne da muke ganin su a cikin fina-finai, daga bisani kuma suka zo suke faruwa, kaga abin yayi kama sosai kamar irin na waccan drama. Hatta case ɗin a DCP Abba Kyari da yadda abubuwa suka taho da wannan shiga cikin hada-hada irin wannan da ake cewa ana tuhumarsa da hada-hadar hodar Iblis, duk abubuwa ne da ake ganin su a cikin fina-finan Indiya sai ga da na Amerika, sai ga su kuma a aikace suna faruwa, wanda hakan yake nuna wa lallai tabbas al'umma suna tasirantuwa da ainihin wato ko fina-finai. A wasu shekaru da suka wuce a baya an yi wani fim mai suna Ɗakin Amarya. Ba za mu manta da abin da ya faru ba a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, jihar Kano, inda aka sami wata mata ta fasa, wato ko ta zane kishiyarta da aka auro mata, tare da yin amfani da taɓarya wajen rushe talabijin ɗin bango da yin abubuwa waɗanda suka yi kama da wani wannan fim da aka sawa suna wato ko Ɗakin Amarya. Kaga kenan wannan duk dalilai ne da suke tabbatar da cewa a aikace mutane sukan ga gurɓataccen abu a fim kuma su ɗauko su riƙa aikatawa. Abu na gaba da ke ƙara ƙarfafar haka shine wasu labarai da muke ji a bakin wasu malamai, wasu labarai na wasu abubuwa da suka wakana ba wai a fim ba, a aikace, kuma sai ka samu irin waɗannan abubuwan sun biyo bayan wato samar da fina-finai a ire-iren waɗannan. Misali, wani labari da Sheikh bin Uthman Kano ya ba da game da wani mutum wanda wato ko mu ce wata mace da ta auri wani mutum, ya ce ga ɗaki nan kada ta sake ta shiga, za ta iya shiga ko ina ma banda wannan ɗakin. Amma ƙarshe ta kankan ta shiga ta ga wani abu. Bari ku ji labarin, za ku ga labarin ya yi kama sosai da irin abubuwan da ake nuna a cikin fina-finai, kuma gashi ya faru a aikace.
Mutu. Duk gidan da a gidan nan ɗaki kina iya shiga, banda wanga ɗaki kar ki shiga. Ta ce, saboda me? Ina matarka ka min iyaka da wani gida? Ta ce, ni ko sai na shiga. Ka san hali na mutum. Idan mutum yana zaune a wata unguwa, nan ne Soni? Ba nan ba ne. Nan ne unguwar Soni? Lazare. Mutum zai iya zama a Soni ya shekara guda bai taɓa zuwa Lazare ba. Ba a samu? Shekara guda ce. Amma kana cewa da shi an hana ka zuwa Lazare, sai ce wallah sai na tafi. Haka halin mutum yake. To lokacin da ya ce mata kar ki ɗakin, ta ce a karan shiga ɗaki, to ni ko sai na shiga. Ta yi mai abinci, ya ci abincin ya ji daɗi, sai ya mance da clay, makullin mota, a makullin ɗakin a cikin teburinta. Shi kuma ya tafi inda suke taro na shedanu, sai ta ce zan ɗauki makullin in buɗe ɗakin in ga duk abin da ke ciki. Tana buɗewa sai ga 'yar uwarta inda ka san kifi busasshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. Da ta sa ihu, jama'a ku kawo min gudunmawa, ku kawo min ɗauki. Shi kuma sai ya tuna, a na bar makullin ɗaki. Ya ɗauki kiɗin mota da gudu zai tafi gidan. Kafin ya je, Hausawa suka ce aikin gama ya gama. Mutane sun kewaye gidan. Da ya hango mutane daga nesa sai ya gudu. To kun ga ita yar an zalunce ta, an kai ta lahira. Ko da dai kowa ba zai mutu ba sai lokacin sa yayi. Amma akwai hanya ai. To kun ga abin da nake nufi da me mugun zaɓe. To zan tambaye ku, mu ce Allah ya ƙara ko dai mu ce Allah ya sauke? Ina tambayar ku. Ba mu ce Allah ya ƙara? Saboda mi to? Sai mu ce, ai ya zaka ce Allah ya ƙara? Ai musulma ce ai. Ita ta aka zalunta, ko ba zalunce ta ba? Me jawo wannan? Kwaɗayi. To kar ku yi kwaɗayi. Inda kwaɗayi da wulakanci. Wasu 'yan matan abin da ke sa su fito da miji, eh yana da mota, wallahi yana da ta, ai yana da waya mai tsada, ai zai kai ni Dubai ya so min gado. To kina maganan gado a Dubai? Ɓata ma kanki lokaci.
To kaga duk wannan yana ƙarfafar abin da muka ambata maka a sama, domin kuwa irin wannan abin da ya faru na labarin wannan mata abubuwa ne da aka yi ta nuna ire-iren su a cikin fim, sai gashi kuma irin hakan tana faruwa a yanzu, a har gashi Abin yana bayyana, ana ji malamai suna ba da labarin irin waɗannan abubuwa, wanda malam ya ba da labari bai alakanta abin da Najeriya ko wani abu, amma dai ya ba da labari cewa hakan ya faru. To ko da a ina ne a duniya, to duk baya rasa alaƙa da wato abubuwan da mutane suke ɗaukowa na kwas a cikin wato ko fina-finai. Haka da jimawa na taɓa jin wani malami da ya ba da labari akan wata mata, afuwan, wani mutum da ya je shi ma yana so ya kuɗi, wani boka yana so ya kuɗance a wajen. Da ya je wajen boka ɗin ya ga wani rashin imani, wato na saka mutum a turmi, an saka jariri a turmi, an kirɓa wannan jariri. Daga nan ko bai ƙara komawa ba ne, na dai manta yadda labarin ya taho. To shi ma irin wannan ɗin akwai fim da aka yi tuntuni ma wanda ya saka nuna irin wannan abin. To kaga kenan maganar tuhumar da ake, ana tuhuma cewa mutane sukan ga abu a cikin fina-finai su ɗauka ba masu kyau ba. Amma abin da shi Yulsu ya faɗa na cewa ba su ke da alhakin hakan ba, na'am, ba su ke da alhakin hakan ba, domin kuwa su fim suka yi, shi kuma fim dokar ƙasa ba ta hana a yi abu a nuna a cikin fim ba, musamman idan sun yi fina-finai ɗin suka nuna a ƙarshe cewa wannan abin ba mai kyau ba ne, wannan abin ga ƙarshen mai yi, kaga ba su da alhaki dan wani ya je ya aikata. Wannan shine haƙiƙa daidai da dokar ƙasa. To amma kuma idan muka duba abin ta fuskar hankali da tunani, muka duba abin ta fuskar addini da ainihin wato ko a nazari na rayuwa, za mu ga cewa ta bayan koda ta bayan gida ne, irin waɗannan ayyukan sukan yaɗu ta dalilin yaɗuwar irin waɗancan fina-finai, domin kuwa mutane suna tasirantuwa da fim. To mutane suna tasirantuwa da fim, sai ya zama da cewa su mutanen su suka cuci kansu yayin da suke kallon irin waɗannan fina-finai, amma su 'yan fim a dokar ƙasa ba su cuce su ba. Duk wanda yake kallon fim har ya je fim ya ɓata masa rayuwa, shi ya zalunci kansa. To wannan ma na ɗaya daga cikin manya-manyan hikinkimu da addinin Musulunci za mu gane hikimar da ta sa malaman addini suke cewa yin fim bai halatta ba, saboda fim yana buɗe ɓanna da yawa. Daga cikin ɓannar da fina-finai suke buɗewa shine ƙarya. Abu bai faru ba, kawai a yi ƙarya a ce ya faru, a ƙirƙiro abu a nuna da sunan cewa kawai don a nishaɗantar ko a faɗakar. Ƙarshe kuma wanda baya yi, sai wani da ƙwaƙwalwarsa ma bata kawo ba, kawai sai tunaninsa ya bashi bari ya je ya aikata. To da waɗannan dalilan da waɗannan hujjojin kaɗai idan muka dogara, za mu iya gamsuwa da haramci na shiga ita wannan masana'anta. Ya kake gani idan ka shirya fim, ko da ba da niyyar wani ya lalace kai ba, kuma wani ya kalla ya lalace, ga kuma fatawa kana ji daga malamai cewa fim ɗin bai halatta ba, kuma ka ci gaba da yi? Ya kake gani idan ka mutu, bayan mutuwar ka mutane da yawa sun ɗauki salo na lalacewa da gurɓacewar tarbiyya ta dalilin abin da suka kana yi a fim? Shin baka zaton kana cikin kabarinka za ka sami alhakin abin da ka aikata? To saboda haka mutane su taƙaita kallon fina-finai. Ko da mutum bai daina ba, ya rage iya bakin ƙoƙari, ya zama jin wa'azi da nasihohi su suka fi yawa. Nakan maimaita wannan saboda na san wasu hakan zai musu wahala, amma in abu ne mai kyau a inda zai yi da sun bari, kamar yadda mu ma a baya mun kalli fina-finai shekaru da yawa. Allah ya taimake ni na daina, ba ni da alaƙa da kallon wani fim a yanzu. Ba na kallon wani fim in zauna in yi kallon, in saka wata talabijin a gaba ko in buɗe waya ina kallon wato ko wasu fina-finai. Ko da zan kalli wani abu, bai wuce wani kilif da in ka buɗe waya wani lokacin zaka ci karo da wani kilif mai jan hankali ba a Facebook, kana iya kalla don ka faɗakar ko wani abu makamancin haka. To saboda haka nake ganin mutum zai iya daina kallo gaba ɗaya, zai iya hutar da kansa daga kallon fina-finai domin ka tsira ranar gobe alƙiyama daga tuhumar da Allah zai iya maka idan ya tsayar da kai: me yasa kake kallon waɗannan fina-finai ɗin? Me yasa ka ɓata lokacin rayuwarka mai tsada wanda Allah ya baka domin ka bauta masa wajen kallon fina-finai da hayaniya da kaɗe-kaɗe da rairayi? Wace amsa za ka baiwa Ubangijinka bayan Ubangiji na cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta? Haka muke kira gare ka ya kai dan uwa, muke kira gare ki ya ke yar uwa, mu shagaltu wajen karatun Alƙur'ani da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bibiyar dai abubuwa muhimmai waɗanda za su amfane mu a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira. A da ƙarshe ‘yan uwa, akwai wani rahoto da muka samu cewa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa an damƙe wasu manajoji na wato gidajen man fetur sakamakon samun su da aka yi da ƙarin kuɗaɗen man fetur a jihar Kano. Abu ne sananne, tun daga lokacin da aka samu matsalar gurɓacewar man fetur a ƙasar nan, an samu wasu ganguna na man fetur waɗanda suke wato sun gurɓace, wanda hakan ya sa gwamnatin Najeriya ma har mai girma shugaban ƙasa ya magana akan yiwuwar lallai ne za a hukunta mutanen da suka shigo da wancan gurɓataccen mai. Tun daga lokacin da bayan nan aka ta samun Wato matsalar faɗa cikin matsalar man fetur. Duk da yake har zuwa yanzu ni bani da ilimi cikakke game da takamaiman abin da ya janyo wannan matsala, amma dai bayan faruwar waccan ƙadiyya ne wannan abin ya biyo baya. To ana wahalar mai a faɗin Najeriya, kuma wasu jihohin an sami wasu azzaluman 'yan kasuwa suna amfani da wannan damar wajen uzura al'umma. Kasancewar gwamnatin jihar Kano gwamnati ce mai ƙoƙari wajen yaƙi da duk abin da zai cutar da al'umma iya gwargwadonta, gwamnatin jihar Kano ta ga bari ta kama waɗannan manajoji, domin kuwa barin su su ci gaba da sayar da mai a wannan farashi da suka ƙara zai bayi ga uzurawa al'ummar jihar Kano. To wannan abu da mai girma gwamna ya yi shi ya kamata sauran gwamnoni su yi koyi da shi, a sa ido duk wani mai gidan mai da ya ƙara kuɗin mai kawai saboda wannan, ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya kawo mana mafita, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.